Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. A jiya aka turo wani batu na wata mata da ke ƙasar Oman da ta yi ikirarin wata ta siyar da ita ga wani namiji don yake yin lalata da ita. An turo audio ɗin ne a WhatsApp haɗi da wani hoto da aka haɗa da shi ake zargin cewa ko ita ce matar da ta kai ta ƙasar Oman ta siyar da ita. Na ɗauko wannan labarin na kawo shi kan YouTube dalilin tausayi da wannan mata mai maganar ta bani. Kuma ta buƙata a sanya ta a cikin addu'a sannan a tura shi group group ko Allah ya sa wanda ta bashi kuɗin tiket ɗin ya ji tausayinta ya saya mata ta bar ƙasar kamar yadda ta ce. Ban jima da ɗaurawa ba sai wata baiwar Allah ta yi comment a ƙasan bidiyon da cewa wallahi ƙarya ne, wannan hoton matar da aka ɗaura bata daɗe da barin Saudiya ba don ta zo lokacin azumin Ashura da Tashura, kuma wannan ba muryar ta bace. A haka ne na nemi jin ta bakin wannan baiwar Allah har ta haɗa ni da wannan mai hoton na gana da ita baki da baki. A cikin ganawar da muka yi da wannan mata mai hoton, ta tabbatar min da cewa wannan hotonta ne, muryar da ke kai kuma bata san me shi ba. Ta faɗa min cewa wallahi ita bata san hanyar garin Oman ba, sannan ita bata safarar mutane, kuma ta ce ita sunanta Halima ba kamar yadda mai muryan can ta ambata ba. Ba mamaki waɗanda suka haɗa hotonta da wannan odiyon makiyanta ne, domin odiyon ya daɗe ana yaɗa shi, sai daga bisani aka fara wallafa muryar haɗe da hotonta. Ƙila ko maƙiyan nata sun yi haka ne don su yi mata sharri ganin yadda Allah ya ɗaukaka ta. Ta turo mana ƙarin hotuna da ita da 'ya'yanta da suka yi a Saudiyya da ke tabbatar da cewa wannan hoton nata da aka haɗa da muryar na daga cikin jerin hotunan da suka haska shi ranar da za ta bar ƙasar Saudiyya. Ta ƙara da cewa wannan abin ya yi matuƙar ɗagawa danginta hankali, hatta ita kanta da 'ya'yanta. Amma daga ƙarshe ta ce wannan ɗaguwar hankalin ba zai sa ta yafe waɗanda suka zage ta ba, domin sun yi shi ne a rashin sani. Su kuma waɗanda suka haɗa hotonta da odiyon ba ta yafe musu ba har abada, domin sun ɓata mata suna. Mun buƙaci mu gana da 'yan uwanta da ƙawayenta da waɗanda suka yi zaman mutunci kuma sun tabbatar da gaskiyar lamarin. Ga abin da ɗan uwanta ciki ɗaya ya ce.
Nan dai ba Oman bane, nan muna Najeriya ne. Amma wanda suka ce tana Oman to sun yi ƙarya, Allah kuma ya shirye su. Allah ya sa su gane mu muna Najeriya ba ma Oman. Allah ya rufa asiri.
Amin dan
Ga duk ga a Oman akwai mai sayar da tumatir ne, ga ta can kina gani. Oman ba mai sayar da tumatir, a Najeriya ake. Allah ya rufa asiri.
Amin.
A hankali kake taka wancan, kawai ki dinga tafiya a hankali. Wa ya ce kina Oman ga ki a Najeriya kina jin daɗin ki Hajjaju su kira wani Oman.
Ka san rayuwa sai a hankali Nasir. Ka san 'yan hasada sai addu'a, Allah ne ya sa mu dace.
Amin dan daraja Annabi da Qur'ani.
Duniya da kiyama.
Amin dan daraja Annabi da Qur'ani ta kabari.
Allah kuma ya mai da kayan duniya da kiyama.
Amin dan daraja.
Allah tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Allah kuma ya mana ɗauki.
To amin dan daraja Annabi da ga wannan. Za ta koma.
Duk mutumin da yake neman mu da shiri Allah kuma mai da kayan
Amin dan daraja Annabi da Qur'ani.
Allah kuma ya mana ɗauki ya rufe ya Ubangiji. Duk kuma wanda ya zage mu ba akan hakkin mu ba, Allah ka yafe mai abin da ya yi. Wanda ya mana kuma akan haƙƙi, Allah ya saka mana duniya da kiyama. Allah kuma ya mana ɗauki ya rabi ya Ubangiji. Ai komai na Allah ne.
Gaskiya ne wannan.
Komai yana da iyaka.
Ga kuma abin da 'yan uwa da abokan arziki da ƙawaye suka ce a kanta.
Hoton da duk wanda ya tura, duk wanda ya hada ya tura, ƙarya ne. Ko shi waye wannan hoton, ko wane ne ma ya turo a cikin group din wannan, wa take da suna Talatu Daura na ga a rubuta. To wannan hoton ba Hadiza bace ba, yauwa wannan hoton Halima sunanta, kuma ita ba wai wata biza bace, el alakefin ta ce, kuma mai zaman yancin kanta ce a cikin garin Saudiya. Za a ɗora hotonta har a dinga wani watsa a gurub gurub da mikiya da kutumar bura uba.
Assalamu alaikum. Da fatan kun wani lafiya in cikin gidan nan gaba ɗaya na muku sallama ta musulunci. Duk ina gaida kowa da kowa in cikin gidan nan. Alkhairin Allah ya kai muku aidai inda kuke. Wannan wacce ta turo wannan saƙon baiwa Allah, ko da yake na san ke ma ba mamaki zo miki yayi kika turo. Wannan matar yar uwanmu ce, kuma ba ita ba ce. Shi kuma wannan zancen da aka yi amma kwana biyu da yi. Ita kwa jirgin ƙarshe ta tafi ta bar garin nan. Me wannan hoton yar uwarmu ce. Jirgin ƙarshe ta tafi daga garin nan, ta ɗanyi hotonta a airport, ta turo muka ɗan ɗoɗɗora a kan status na sallama ta tafi. Su ne jirgin ƙarshe na international na wajen wannan Ashura da tashurar.
Kuma yanzu ake haɗawa da hotonta da wannan sotiya ake turowa mutane, ana yin kalat a rayuwa. Don Allah baiwa Allah, don wasu duk da na san ke ma gani kika turo, to amma don Allah a dinga tsayawa ana fahimtar da mutane abin da kar a shiga hakkin wani, ko ba gaskiya ba jama'a. Wannan hotunan gaba ɗaya ma duk yawanci a ɗaya group ɗin, muna da wani group ɗin mu, 'yar Maka ce mata, kuma yawanci a cikin gidan nan ma sun san wannan matar. In wasu ba su santa ba, wasu sun santa. Dan international ta shigo, 'yar Maka ce, amma ta tafi take zuwa take dawowa, take zuwa take da ta daina zaman nan garin. Yawwa, dan Allah a daina haɗa ana turo zance kalat mutane. A gafurce ni, ba baka ni ma na faɗi ba, ku yi min afuwa. Amma a dinga wannan mu muka ma ɗaɗɗora da a status ɗinmu na tafiya da ta yi sallama ta yi ban kwana, ita ma ta ɗora a nata. Dan da mutum ma bai ɗora akan nashi ba, kai ma ba za ka ɗauki hoton mutum haka kawai ka ɗora akan status ba. Kuma shine mutane aka ɗan ɗauka kuma aka ɗauko ake turawa ma ya sir. Wannan baiwa Allah to ba ita bace. Wannan magana kuma ta daɗe. Wannan mata kuma jirgin ƙarshe na international ta tafi take yin ɗan baibai ɗinta. Dan a group ɗinmu ma na 'yan Maka take, kuma a wannan gidan ma na san da wanda suka santa. Idan wasu ba su santa ba, to ba ita bace mai wannan magana da ake haɗawa ake turowa da wannan. Saboda wasu suna zaton waccan magana da wannan hoton ɗaya ne, to ba ɗaya ba ne ba. Yauwa, na gode baiwa Allah, ke ma ba laifi kika ba, amma na dai gaya miki ne dan ko da za ki ci gaba da turawa wani wajen, kin ga na fahimtar da ki. Wannan mata ba ita ba ce, wannan daga nan Saudiya ta tafi. Ina ga 11 ga wata ne ko 10 ga wata ma ta fita daga garin nan. Yauwa, zuwa ta tafi, ita a nan Saudiya take, wannan harka ma bata santa ba. Kuma 'yar Maka ce take a zaunanniyar Maka, yanzu ne take zuwa take dan kuma dawowa, ta je ta dawo. Ta shigo ta yi international ɗinta ta tafi. Tafiya ta yi ma assalama muka ɗan ɗoɗɗora na ban kwana. Yauwa, to na gode, ina muku fatan alkhairi gaba ɗayanku. Amma dan Allah a dinga dai fahimta abubuwan da ya kamata a dinga yi.